To ga dan bana Sulan Kudawa ba gwamnati. Shagon Hausa.
To gagaran maza na Ali da Audu.
Damban Sulan Kudawa da Shagon Bahagon Buma.
Ka tushi
Shagon Bahagon Buma da ɗorawan wando kamar yadda kuke gani. Sulan Kudawa daga gajeren wando gashi nan. Dukan su majiya ƙarhi ne, ba musamman cito ba, sai dai mai ta ƙare. Mu kam ya kama ɗauka yaɗawa, amma da Allah. Sulan Kudawa ya kai hari.
Allah ka san kura ko ba so ba ta kama ko ba da gangama da tarawa duk gaban ka ta yayi su a hayyana da arziki sarki ya yi abu da abar mai gado. To gagaran maza na Ali da Audu, Allah ba shi ya amali shi ba asa ga wanga lokaci ba wani ba. Muhammadu wa hau jirgi yadda ya daga ya buga dambe ya dawo su birnin Shehu sai dai mamma.
Cikin da ake wallahi.
Sarki ya kira tare da magajin dutse, kyautar ka ta wuce mun gode, sai dai mu zo ba za mu ce mun tuba.
La ilaha illallah.
To gagarin maza na Ali da Audu.
Ga damban ana yi.
Wai ina ce a mai ila. Na gode ce a mai gura mahaɗa.
Akwai damban gaban kuwa. Ranka ne tun biyu za a riƙa yi.
To ɗan nan ban kuna yi, ni dai na samu na kuku. Ɗan dan ba ne rabon samu ya samu, ni dai Allah ya bani.
To, manyan 'yan dambe, hutu ya ƙare da gobe kowa ya dambe ya tuɓe. Na ba ku hutu na kwana 2 ya isa. Kowane ku ya sa 50,000 cikin aljihu ne. A kai ko an yi dambe a sibin Lahadi. An ce Autan Mamman.
To da alama dai damban Sulan Kudawa da Shagon Bahagon Buma an raba ta.
Da haɓar ɗan sanda. Ɗan Aliyu Zaki. To, Autan Mamman ya zo ya sa hannu Kano ya shi kuɗi wurin ajo.
To ga damban
Aminu ya sa shi mota ya Lagos da shi.
Dan daba Tula Shagon Hausa.
Ɗan Aliyu, to na yi magana da shi yau.
Wallahi ɗan daba ba.
Abinda ya ce ni ce mai, to ga bala'i ce. Ba haka Mai Takwasara na can arewa sun ce ba su son kowa sai kai.
Dan daba ya
Na ɗaga ma naira 150,000 da kai da Bahago Mai Takwasara. Ya ce to zai gaya mini gaskiya guda. Akwai wani yaron kudu wanda za a yi ma ajo yaro ne amma ba kudu ne.
Daba ya kai ne.
In waɗa muku, a'a, an yi ma Bahago ɗana ƙari. Shi ɗan Aliyu, akwai wani yaron kudu, wani yaro ne wanda za a yi ma ajo mara.
To dan daba. Shagon Hausa dan daba.
Shagon na Hausa da ɗan dabar Tula a tsakiyar fili.
Zai shigo gidan da Zai yi dambe da shi da Dogon Aleka na
Ana nan ana yi.
Dan daba Tula Shagon Hausa ne wanda kira kana kallon shi.
Sakwara.
Shagon Hausa.
Ce na ba da 150,000 a kaba Autan Mamman.
Badar waye da
Na haɗa ma Autan Mamman naira 200,000 da shi da garkuwan Cindo. Ko gobe, ko jibi, ko gata, duk wanda bai yi a shirya.
Makwarwa.
Na azama ɗan Zaki 150,000 da shi da Babu Mai Takwasara. To, kai, so arewa ba ku da yan dambe, sorry. Ok, akwai dambe ranar Saturday na naira 100,000 tsakanin garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello, wannan famfa.
To, in ba ku dambe
Shegiyar mota. Jiya, shegiyar mota suka so na ce wallahi ke ɗaya ka iya kawo shi. Kuma haka za su wallahi ke ɗaya ka iya kawo muku shi.
Lokacin kashewa yayi, sai da dama ana zauna ne. Haba auta kai kare da haƙe an kallo. Aya da maganin na karobi na kuɗi ka kuwa ɗari. Mala'ika a bata.
Ayyasa ɗan dabar Tula shi ne ya samu nasara a kan Shagon ɗan Hausa a tsakiyar fili gaban dubatan jama'a. Ɗan dabar Tula shi ne ya samu nasara a kan wannan dambe da aka buga.
Shi da ɗan Hausa.
Allah ƙarzan kura, to kuma kura ko ba so mata kama ko dan dole.
Allah shi kyauta.
Gurin zumi abun zuba shara, samji irin wayo na ce mai baba ne. Haba faɗa ma baba Ali wanda ba sani ba kaɓo. Haba faɗa ma baba Ali wanda ba sani ba kaɓo. To gagaran maza na Ali.
Arewatawa na murna.
Faɗa ma baba Ali matumi na ɗan Usainin waƙa na gamba garkuwar tara da mai ina can ba yayi ina da ta ɗan uwan kura yayi.
Ɗan dabar Tula ya kifar da Kudawa. Dandazon tarin arewatawa kenan. Ya Kabiruwa Bahagon Horo.
Yau shagon ɗan Hausa ta cika. Yau shagon ɗan Hausa ƙaddara wala ta cika.
Ya Kabiruwa Bahagon Horo da Makware na ɓangaren Gurmaɗa.
Na gode ma da na
Makware na ɓangaren Gurmaɗa dogo.
taki daidai kaɗan da bakina.
Ya Kabiruwa Bahagon Horo daga ɓangaren Arewa. Makware ya dafa ƙasa.
Ai na san ba yana manta ka.
Makware ya dafa ƙasa.
Ganin mutuwa ya gaba.
Makware ya Kabiruwa Bahagon Horo shine ya samu nasara a wannan dambe.
Sama za ya magoga na gaje ga ɗan da batula. Shago na gode Allah tsare. Allah da maganin mutuwa mamman inda ya gaba.
Arewatawa dai na ci gaba da murna.
Gaishe ku.
Ni sunana, kamar da mutane suka sani, sunana Bature Maye. Ina so in sanar da mutane masoyanmu na ko'ina a jihar Katsina. Mun yi baƙi wa'anda za su gudanar da wasa a Luna kamar yadda aka saba. Za su fara wasa gobe da yamma ƙarfe 5:30, kuma za su yi wasa a again da daddare ƙarfe 8:30. Wa'anda za su yi wasa wurin nan sun haɗa da M Sharif da Kawu. Su wa'annan mutane duk mawaƙa ne, sanannu ne a Najeriya, an san su. Bacin su akwai mata wanda ba a san su ba, abokan sana'ar su kamar su 12. Baccin haka akwai ciyaman na waƙa na Najeriya gaba ɗaya, wato Rarara, shi ma zai yi wasa a wurin. Zai yi da yamma ƙarfe 5:30, kuma zai koma zai yi wasa ƙarfe 8:30. Duk a Luna nan kamar yadda aka saba. In Allah ya kai mu gobe za a fara wasan nan. Za a yi gobe, za a yi jibi. Sun zo yin wasa ne shooting ɗinsu a Katsina, sai ga ya kyautu, ya dace muna tare da su, su ma su zo su yi mamu wasa a Luna domin mutanen jihar Katsina su ji daɗi, su yi annashuwa. Suka ce za su zo a Luna su yi mana wasa a gidan wasa na wanda muke wasa a Luna. Wa'anda aka sani a cikin abun nan akwai M Sharif, akwai Kawu, akwai shugaban ƙasa na mawaƙa na Najeriya, wato Kahutu Rarara, wanda kowa ya san shi. Za su gudanar da wasan nan gobe da yamma ƙarfe 5:30, kuma za su yi wasa gobe ƙarfe 8:30 na dare in Allah ya kai.
Muna gayyata kowa da kowa.
Saboda haka muna gayyatar masoya da nesa da na kusa da kowa da kowa kamar yadda aka saba. Kowa ya zo ya annashuwa, ya ga wanda bai gani ba, yana ganin shi a TV, yana ganin shi a kyamara, yana ganin shi a YouTube, yana ganin shi a ina. To gobe duk yana buƙatar ya gansu, ya zo ya gansu a Luna gobe in Allah kai mu. Za a biya kuɗin shiga ₦300. Abin da ya sa muka ce 300 don saboda kowa ya samu damar zuwa ya zo ya kalla. Saboda haka muna jiran ku ku zo ku kalli mutanen nan gobe in Allah kai mu.